Wallahi tallahi duka arewa babu gwamna irin Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi.
Wannan hoton da ka gani gashi a nan, kalle shi da kyau kamar yadda nake nuna maka, wannan shine gidan gwamnatin.
Kaf arewa gaba ɗaya, jihohi 19, babu gwamna irin Kauran Bauchi.
Gashi kana gani. Menene gidan gwamnatin ne ya kunsa? A ciki ba Akwai kwalta, an yi tituna a ciki, akwai fili na babban taro yadda ka san stadium, kalle shi ka gani, wanda ake ce Dr. Lurwanu Suleiman Adamu, gashi a ciki yake.
Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Ta fa yanzu abu ya ɗau zafi. An samu wani daga jihar Bauchi ya fito ya ƙaryata ɗan Bello, ko kuma in ce ya maidan ma da ɗan Bello martani. To, ko me dai ya zafi haka? Bari in sa muku dai ku ji. Amma da Allah kafin nan ku sa mana, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa da like wannan bidiyon da share ɗin shi ma dai don Allah. Kun san dai tun baya ne dai ɗan Bello ya yi bidiyo yadda yake nuna yadda gwamnatocinmu na arewa da ma har wasu har na kudu suke sata kuɗi ko suke kashe kuɗi in ta hanyar da bata dace ba. To shine yanzu an samu wani daga cikin jihar Bauchi ya zo ya ce ba haka ba ne. To bari in sa muku dai bidiyon ku ji. To amma dai yanzu bari mu faro tun daga ɗan baya bayan nan inda ya yi bayani akan jihohin da suke fama da irin wannan matsalar. To ashe ba Bauchi kawai ya kira ba. To amma bari in sa muku sai mu ji tare.
Gwamnatin Bauchi ta ce ƙarya nake kuma neman suna nake dangane da batun lalacewar makarantunsu. To ai harkar lalacewar ilimi ba a Bauchi ba ne kawai. Duka arewa ne, kuma ba zai yiwu ba mu ci gaba tafiya a wannan hanya. Saboda haka na kaddamar da yaƙi akan cin hanci da rashawa da lalacewar ilimi da harkokin kiwon lafiya a duka arewacin Najeriya. Labarin ƙaura ai cikin cokali ne na kogin lalacewa na taɓarɓarewa al'amura, musamman na ilimi a duka faɗin arewacin Najeriya. Saboda talakawa daga ko'ina, kowace jiha na turo min bayanai saboda tsabar taɓarɓarewa al'amura. Saboda haka ni ɗan aikin talakawa ne. Ko sauran jahilan shugabannin arewa sun manta da tarihin arewa ne? Ai da Bauchi ita ce cibiyar ilimi, da turanci a ce intellectual powerhouse. A wannan jihar aka yi Bauchi Middle School, makarantar da Malam Aminu Kano da Prime Minister Tafawa Balewa suka koya. Kuma waje da matasa masu ilimi suka yi ja'in ja da turawan mulkin mallaka. Ƙasar gwarzo na uban 'yan boko da 'yan gwagwarmaya, Malam Sa'adu Zungur. Yanzu an bari ilimin Bauchi ya zama abin dariya, yadda take da wani waje na musamman a cikin zuciyata. Saboda haka dole mu duba Bauchi. Su kuma waɗannan jami'an gwamnatin da suke fitowa suke surutu, wallahi kun ji kunya. Ko ba shekarar ta gabata ba ne September gwamna ya ce wai Bauchi na da mafi akasarin yara waɗanda ba sa makaranta da miliyan 1.500. Yanzu kuma sun ce sun rage su zuwa 512,000. Da waɗannan lalatattun makaranta a duk faɗin jiha kuka rage adadin yara miliyan 1 waɗanda ba sa karatu? Batun ilimi a jihohin Arewa babu gudu ba ja da baya, kowace jiha muna nan tafe. Saboda haka na baiwa gwamnatin Bauchi awowi 48 su janye kalamansu kuma su bani haƙuri, in ba haka ba za mu tafi next level.
To bayan dai wancan bidiyon ne sai aka samu kuma ga wani matashi ya zo yana yaban gwamnan Bauchi, har yana cewa kaf arewa ba gwamna irin Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi kenan. To yanzu dai ai ba wani abu ba ne, bari mu tsaya mu ji. Yana cewa kwangila aka ba ɗan Bello. To yanzu bari mu saurare shi sai mu ji.
Wallahi tallahi duka arewa babu gwamna irin Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Kaf arewa gaba ɗaya, jihohi 19, babu gwamna irin Kauran Bauchi. Al'umma, ku dubi ajujuwa na karatu, ku dubi ajujuwa, ko wani private school bai kai shi kyau ba. Wannan matsiyacin dan shegiya, a je a baka kuɗi, Kauran Bauchi zaka zo ka wulaƙanta? Kauran Bauchi zaka taba? Al'umma, ku dubi ajujuwa, ku dubi classroom nan, ku kalli titi, ku kalli da Kauran Bauchi canza jihar Bauchi. A tarihin jihar Bauchi wane ne taɓa aiki kamar Kauran Bauchi? Wane ne wannan mutumin? A tun da aka halicci jihar Bauchi a duniya gaba ɗaya babu halittar da aka ci moriyar shi kamar Kauran Bauchi. In kuma akwai shi, a nuna mana shi, a nuna mana abin da ya yi. Matsiyaci dan shagiya, kai za a ɗauki kwangila ka je ka wulaƙanta Kauran Bauchi? Kauran Bauchi ya fi ƙarfin wulakanci a gurin kowanne ɗan iska a Najeriya, saboda Kauran Bauchi ya aiki a tarihin Najeriya babu wanda ya yi, kuma akwai dalilin da ya sa ka ɗauki kwangilan wulaƙanta Kauran Bauchi. Ku saurari wannan maganan, shi ya ja mu Kauran Bauchi wannan.
Kuma kun ga ko a nan yayi kuskure shi wannan bawan Allah, yana cewa duk duniya wace halitta ce aka yi wadda har ta amfanin sauran, wadda har ake amfani da har ta amfani al'umma kamar Ƙauran Bauchi. Kun ga wannan kuskure ne. An yi annabawa da dama a al'umma, amma duk da na san kila kuskure ne ko me, muna fatan Allah ba shi ko shi wannan bawan Allah ya gyara. Bari in samu bidiyon to yadda shi kuma ɗan Bellon ya tona asirin su, sai mu duka mu hemi mu kan adalci.
Next level, tsaba an raina wa talakawan Bauchi hankali, satar ma a idan su ake a gaban su ba ɓoye ɓoye, saboda an san ba yadda za su. Idan kai gwamna ne, da mutanen jihar ka su mutu sakamakon rashin lafiya da ka gyara kiwon lafiya, wanne yafi? Mun tsefe kasafin kuɗin jihar Bauchi daga shekara ta 2021 zuwa 2024 nan, kuma satar da muka gani a ciki ya bamu mamaki. Na farko dai, Ƙaura ma'aikacin gwamnati ne tun fil azal ɗinsa, albashin ma'aikatan gwamnati ba ɓoye ba ne. A ina ya samo kuɗin da ya gina gidan da ya fi na kowa a jihar Bauchi? Daga sama waɗannan kuɗaɗe suka faɗo ko aljanu ne suka kawo masa? Ko yana gani ba mu lura da yadda farashin ginin sabon gidan gwamna ya tashi daga naira biliyan 6 ya linka kuma ya sake ɗorawa ba? Ina ganin mutanen Bauchi ba su fahimci yawan kuɗaɗen nan ba ne. Biliyan 1 yana nufin naira miliyan guda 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 har sau 1000, wanda za a iya gyara ajujuwa guda 1000, kowane guda ɗaya akan naira miliyan 6. Wannan kenan, banda kuɗin ɗorin da da shi aka gina maka wannan sabon gidan naka. Dama shi Government House ai mutanen Bauchi ba shi suke buƙata ba tun farko. An fi buƙatar makarantu, amma yau so ma nake na jawo hankalinku domin ku ga asibitocin jihar Bauchi. Bari in zagaya da ku. Ga General Hospital Tafawa Balewa. Wannan kuma babban asibiti ne da ke Gamawa. Ga Mai Kora Clinic, Zaki Local Government. Ga kuma General Hospital Itas Gadau. General Hospital Giyaɗe. Wannan kuma General Hospital Dambam. Nan kuma ga General Hospital Jama'are. Ƙaura, ga makarantar da kai, ko ba ita bace? Makarantar Bakare da ke unguwar gwamna, ko ba nan ne unguwar iyaye da danginka ba? Yaya? Ta yi maka kyau? Ko baka san cewa ba za ka iya ɓoye mutuwar da mutanen Bauchi suke ba sakamakon watsi da kai da kiwon lafiya na wannan jiha? Haka zalika ba za ka ɓoye mana kuɗin da kai da sakataren gwamnatin ka kuka ɗiba da sunan tsaro naira biliyan 67 sun linka na kiwon lafiya naira biliyan 23 da na ilimi naira biliyan 24 daga shekara ta 2021 zuwa 2024. Kalli da kiwon lafiya a halin yanzu, kalli ilimi. Ko baka san cewa mun san inda kuɗaɗen nan suke zuwa ba? Yaron wane ne kwanan Turawa suka ɗaurin sati 3 saboda kama shi da kuɗaɗen sata a lokacin da ya shiga ƙasar waje siyan gidaje? Waya haka ma ba a taro da badakalar gadojin sama da zaluncin sayan filayen mutane da aka bi da kuma gratuity na 'yan fansho. Ka riga ka cuci mutanen Bauchi, kuma sakayya tun a nan duniya za su fara gani. Saboda haka jama'a, ga tambaya: idan wannan kanin Atikun ya fito takarar neman ciyaman na ƙaramar hukumar ku, za ku zaɓe shi? Ku rubuta mu a comment section.
To, kamar dai bayan wannan bidiyon ne sai aka samu wani ya fito ya mai da martani ma Ɗan Bello, har ana cewa Ɗan Bello maƙaryaci ne, kwangila ka bashi. To, bari in sa muku, sai dukan mu kan adalci, wane ne ya fi gaskiya cikinsu?
To, bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi magana a takaicen takaitawa. Kamar yadda ka ce an gina gidan gwamnatin jihar Bauchi, lokacin da aka aza tubali an yi maganan gidan gwamnatin jihar Bauchi a naira biliyan 6. To, biliyan 6n nan, abinda nake so in tuna maka, wannan gidan gwamnatin da kake gani an yi flagging off, mai girma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum shi ya yi flagging off. Saurara ka ji abin da ya faɗa.
To perform the groundbreaking ceremony for the reconstruction and upgrading of the Bauchi's Government House. On this note, I also wish to express my sincere appreciation to the host governor for the wonderful jobs that he has been doing. I have seen a lot of projects he has initiated, ranging from construction of roads, provision of water, the rehabilitation of educational facilities, among others.
Daga shekaran da ya buɗe ta zuwa yanzu, da shi mataimakin shugaban ƙasa shi ya zo ya buɗe wannan gidan gwamnatin a 2024. Nawa ake sai da rodi a 2021? Ina so ka faɗi wannan. Nawa ake sai da trip na garawul? Nawa ake sai da trip na yashi? Nawa ake sai da lakan plaster? Nawa ne rodi? Duk wa'innan kuɗin baka san su ba? Rodi bai ninka kuɗinsa uku ba? Yashi bai ninka kuɗinsa uku ba? Garawul bai ninka kuɗinsa uku ba? To zo ka ga, kalli Government House ɗin. Wannan hoton da ka gani gashi a nan, kalle shi da kyau kamar yadda nake nuna maka. Wannan shine gidan gwamnatin. Gashi kana gani. Menene gidan gwamnatin ne ya kunsa a ciki? Ba akwai kwalta, an yi tituna a ciki, akwai fili na babban taro yadda ka san stadium. Kalle shi ka gani, wanda ake ce Dr. Lurwanu Suleimanu Adamu, gashi a ciki yake. Kalli cikin wayannan offices.
Kamar yadda kake gani, ga mai girma gwamna yana zagaya, duk abin da ka gani a cikin wannan gidan gwamnatin sabo ne. To da abin da aka yi shi a 2021 da abin da ake yin sa a yanzu, kuɗin su ɗaya ne? In ya ninka 10 ma kar ka ji mamaki, haka kuɗin yake kuma haka yake. Mutane ku ne shaida, haka ne abin yake ba? To Dan Bello, in baka san gari ba, saurari daka. Wannan kan an wuce shi. Ka yi magana kan maganan ana wawure kuɗin security. Yau mai girma gwamnan jihar Bauchi, shekaransa da hawa karagan mulki yau shekara 5 ne da wani abu daga lokacin da ya first tenure zuwa yanzu. To ka yi lissafi harkan tsaro, Bauchi ma a wani location take? Ka san tsaron da yake Bauchi? Ka san faɗi tashin da jami'an tsaro suke yi ba dare ba rana? Bauchi fa ba a rikici, ba wani rikicin da yake faruwa, ba kidnappers, ba kowa, haka ake zaune lami lafiya. Da wa'innan kuɗin ake tasarrufi fa ake yin wannan. Kai ka san yadda ake yi? Kuma Bauchi shine gateway na zuwa arewa maso gabas, in baka sani ba. Kuma yanzu idan kayi multiplying wayannan kuɗin daga shekara 5 zuwa yanzu, ya baka biliyan 67. Abin mamaki ne? In gaskiya ne ma abin da kake faɗa na ƙarya. In kai multiply yanzu, mu ɗauka ma'aikacin gwamnati ne, ana biyan sa albashi 40,000 a kowane wata. Sai ka ce to 40,000 ɗin nan so 12 nawa ne? Nawa zai baka? To in ka haɗa ka ce da ka yi na shekara 5, bai kai miliyan 2 da wani 800 da wani abu ba? To yanzu ka haɗa wayannan kuɗin, dan ka zo ka haɗa lissafi daga shekara 5 zuwa yanzu, a yi hidima kaza, a yi hidima kaza, kai ka sa abin da ake yi? Kai da Allah gaja da Allah, wannan ba maganan ma da za ka yi, ba ka san ma me ake magana kan security ba. Kai me ka ɗauka security? Kaga wannan ma baka san mina da aje ba. To mu yi magana asibiti. Ka yi maganan kiwon lafiya, karamar hukumar da ka nuna na Dambam, asibiti biyu mai girma gwamna ya musu daga hawansa na fari tun a tenuwan farko. Ya yi general hospital din, kalle ta, ga ta gaba gare ka. Wannan ita ne general hospital da kake magana. Kalli kayan cikin, ga gadaje, ga komai. Kalli offices kuma gidan ma'aikata. To ga Dagauda, ita Dagaudan a cikin karamar hukumar Dambam take. Wannan din da kake gani ita ne Dagauda. Dagaudan ma primary health care ne, gwamna ne na harkan kiwon lafiya. Kai ka ce ba yi ba? Gashi, kalle ta. To a nan cikin karamar hukumar Dambam din, mai girma gwamnan talakan jihar Bauchi shi modern primary school, kalle ta, gashi a ciki. Ka ce baya son lafiya, baya son wannan? A to dawo nan na Jama'aren mana da ka yi maganar general hospital, ga Jama'aren. Duk wannan abun muna da hujjan su, ga su a ƙasa, ba wani wurin da zaka je ka gewaya. Don haka maganar da kake na kiwon lafiya, we don't have much time to yi ta reply maka cewar sai ka ce kaza. Abin da kake faɗa ƙarya ne. Duk waɗannan bidiyon da ka saka, bidiyon ka ne na iskanci, ka ɗebo su daga barikin ka, ka yi browsing ka nemo su. Amma wallahi wannan ba jihar Bauchi ba ne, makaryacin banza. Mai girma gwamna ya gama harkan kiwon lafiya. Ka kalli wa'innan date date da suke jiki na wa'innan lokacin da aka buɗe abin 2021, 20, ga su date kana gani a jiki, kalle su. To kayi sharholiyanka, ka tafi abinka. To ka zo ka yi maganan gidan gwamnan jihar Bauchi, ka ce ka san mukamin da ya riƙe a civil service ko a mukami. Mai girma gwamna ba daga sani sanata yi, kuma kafin ya zama sanata ba dan royal family ne, dan gidan masarauta ne. Kar ka gan shi kamar wannan. To ya zo ya yi sanata, ya shekara nawa yana sanata? Ya zo ya yi minista, shekaransa 6 yana ministan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu yana gwamna shekara 8. Me ake maganan gida? Kai kana maganan gida? Wannan Allah ya rufa masa asiri. Kana maganan ka ne na banza wanda baka ma san me jihar Bauchi ba a kansa. Wato kenan kwangila ka ɗauko. To mu je zuwa shege kafasa, in baka san gari ba saurari daka. Jihar Bauchi kwalelanka.
Kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah ya mayar da mai da martani, to wa a ganin ku ya fi gaskiya? Mu yi kan adalci da Allah, ku rubuta mu a comment section waye cikin su kuka ga ya fi adalci ko ya fi gaskiya. Dan Allah ku manta ko danna mu subscribe da alamar ƙararrawa, kuma ku yi like wannan bidiyon dan Allah ta wannan tashar ta Shawara TV. Dan Allah ku taimaka mana. Mun gode.